Dr. Hauwa Muhammad Sani, kin ji abin da wannan taro ya kunsa, wani tsokaci zaki a game da shi a dunkule?
To, waɗannan tarurruka tarurruka ne masu mahimmanci ƙwarai da gaske, domin tarurruka ne wanda suke faɗakarwa da ilmantarwa, suna ƙoƙarin ganar da mutane akan wasu ɗabi'u wanda ya daɗe yana faruwa, amma yanzu bisa hukuncin Allah, saboda waɗannan tarurrukan da ake yi, mutane suna ta samun haske da ƙarin ilimi, kuma ana ta rage irin waɗannan al'adu da ake yi a da.
Wannan ba shine karan farko da ake irin waɗannan tarurruka ba. Kina ganin ana samun ci gaban da ake buƙata kuwa?
Ni a gani na ana ɗan samun nasarar a hankali, kuma kin san an ce wanda ya nace wata rana zai dace. To in aka ci gaba da yin hakan, aka ga kaman ba a samu nasarar ba, aka riƙa auna. Kin san irin wannan taron idan aka yi, sai akan auna mataki kuma a gani akwai sakamako mai kyau. To idan aka auna aka ga cewa sakamakon babu kyau ko kuma sakamakon kaɗan ne, za a iya a canza salon.
To a yayin taron an tattauna batutuwan da suke zamewa mata tarnaki game da cimma burukansu bayan samun ilimi, irin su auren wuri, yi wa mata kaciya da sauransu. Menene ra'ayinki a game da wannan?
Ni fa idan kika tambaye ni kan magana al'ada aurar da yara da wuri, baya ɓata min rai a zamanin nan da yanzu. Ni abin da kawai yake ɓata min rai shine a hana su karatun. Amma dan an aurar, ina gaya miki ne wannan saboda ni ɗin nan da kika gani an yi min aure ne a shekara 14, kuma hakan bai hana ni cimma burina ba. Ko da yake ba kowa kowace bace za ta iya kai ga wannan ko ta samu wannan dama da ni na samu. Amma ni a gani na aurar da yara dan suna ƙanana, ba suna ƙanana kuci kuci, ban yarda da shi ba. Amma matuƙar suka kai 15, 16, 17, ni ban taɓa cewa kada a aurar da su ba. Matuƙar za a aurar da su ɗin, za su samu ilimin, za su kai ga cimma burinsu, ni wannan bai dame ni ba. Ni damuwa na kawai shine ba a aurar da su ba, a'a, a hana su karatu, ko a hana su tarbiyya, ko a riƙa cin mutuncin su, ko a daina ba su tarbiyya mai kyau kamar yadda na faɗa. Amma ni dan aurar da yara suna ƙanana ni ba damuwa ta ba ne, saboda ni ma aurar da ni ina ƙarama, na haihu ina ƙarama, sannan kuma gashi kin ga har na kai matakin digirgire.
Mata kan fuskanci matsalar zaɓar musu abin da ya kamace su a rayuwa daga 'yan uwa ko iyaye ba tare da ba su damar zaɓi ba, musamman a ɓangaren karatu, abin da ake ganin yana zame musu cikas ga cikar burinsu. A matsayinki na malama, me zaki ce game da wannan?
A'a, ni ra'ayina shine a bar kowane bil'adama ya karanta abin da yake so, yancin shi ne. A bar shi in dai bai saba ma al'ada da addinin ba. Dama ke san mu rayuwar mu na ɗan adam yana tafiya ne da al'ada da addini. To a gani na in dai karatun nan, kuma ni ban ga karatun da ya saba ma al'ada da addini ba. Saboda haka a bar mutum ko a bar ya mace ta zaɓi abin da take so ta karanta. Domin idan aka hana ta karanta abin da take so, aka matsa mata, akwai abin da muke kira lack of motivation. Za ta ga sun zo makarantar ba su da ra'ayi, ba sa da sha'awa, saboda ba shi suke so ba, an tilasta musu ne. So za ki ga ba za su mai da hankali ba, ba za su fita da wani abin kirki ba. In ki yi magana su ce su dama ba abin da suke so kenan ba. A bar kowane ɗan adam, musamman ya mace, a bata ta zaɓi abin da take so, ta karanta abin da take so.
To Dr. Hauwa, muna godiya ƙwarai da gaske.